Gwamnatin Jihar Kaduna ta mayar da malaman da ta kora bakin aiki. Gwamnatin Jihar Kaduna ta amince da mayar da malaman makarantar firamare fiye da 1,000 da ta sallama a watan Yunin shekarar 2022 bayan yi musu wata jarabawa ta tabbatar da ƙwarewarsu. Kakakin Ma'aikatar Ilimi ta jihar, Hajiya Hauwa Muhammad ce ta bayyana hakan cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba. Hajiya Hauwa ta ce malamai 1,226 ne aka yi wa jarabawar gwajin cancantar, yayin da malamai 22 daga cikinsu aka tsame su daga jadawalin albashin gwamnatin jihar. Kamfanin dillancin labarai na NAN ya ruwaito cewa a watan Yunin shekarar 2022 ne ma'aikatar ilimi ta kori malaman firamare 2,357 saboda gaza tsallake jarabawar. Ita ma jaridar Punch ta ruwaito cewa ma'aikatar ta yi bayanin cewa an sallami malamai 2,192 saboda ƙin rubuta jarabawar, yayin da malamai 165 kuma aka kore su saboda rashin taɓuka abin a zo a gani. Wasu daga cikin malaman da matakin ya shafa sun yi ƙorafin cewa sun rubuta jarabawar kuma sun ci, duk da haka amma an kore su, yayin da wasu kuma suka yi iƙirarin cewa ba su da lafiya a lokacin da aka gudanar da jarabawar kuma sun gabatar da takardar shaida. Su kuwa wasu malaman sun bayyana cewa an yi garkuwa da su ne a lokacin da aka gudanar da jarabawar, yayin da wasu kuma suka ce a lokacin an dakatar da su ne saboda aikin tantance takardunsu.